Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja, Katsina, Sokoto da birnin Kebbi, amma da Vision FM da ke Kano, Kaduna da Gombe. Shirin na Idon Mikiya yana zuwa muku a Unity FM da ke Jos, har ma da BRTV da ke Maiduguri. Shirin Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma da ƙwararru a kan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwa da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne wanda ke yin fashin baki da kuma tsokaci domin ilmantar da masu kallo akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, akwai Nasiru Zahraddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan akwai Muhammad Ai Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Doha a ƙasar Qatar. Sannan a kusa da ni akwai Umar Yusuf Karaye, wato tsohon ma'aikaci na BBC a London. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta yau kuwa, za mu fara ne da yin nazari akan wasu muhimman batutuwa wanda ya fito akan jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na sabuwar shekara ta 2020. Sa'annan za mu duba yadda aka ƙara samun idda hukumar yaƙi da masu safarar ɗan adam da ya samame a wani gidan marayu da ke garin Kaduna da kuma ceto su na wani Mr. Solomon Tarfa. Sa'annan za mu duba yadda ake ci gaba da fuskantar ƙalubale ga sha'anin harkar tsaro a Najeriya, duk kuwa da irin matakai da hukumomin tsaro da kuma gwamnati take ɗauka domin ganin an shawo kan wannan matsala. To Nasiru, idan na fara da kai, za mu iya cewa a yanzu muna cikin sabuwar shekara ta 2020, kuma wannan sabuwar shekara shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wasu jawabai da dama waɗanda suka ƙunshi irin manufofi da kuma tsare-tsaren gwamnatin shi. Da yawa 'yan Najeriya suna ta tsokaci akan irin jawaban da suka ji. Na san ka kallaci wannan jawabi da ya fito kan wasu muhimman batutuwa da gwamnatin za ta mai da hankali. Da haka, menene ya fi jawo hankalinka akan irin waɗannan jawabai da kuma irin sabbin alƙawarka da ita kanta wannan gwamnatin ta yi alƙawarin aiwatarwa a wannan shekara?
To, da farko dai zan ce bana wato wasiƙa ya rubuta, kuma wasiƙa ya rubuta 'yan Najeriya inda ya faɗi irin abubuwan da zai wa mutane. Ya ɗan koma baya inda ya nuna cewa yanzu wannan ba sabuwar shekara kawai muka shiga ba, a sabuwar ƙarni ne muka shiga, sabon ƙarni na sabbin ayyuka da za a gani da kuma sabbin alƙawura da za a yi wa mutane. Bai mance ba da faɗin cewa sanda zai shigo ya yi wasu alƙawura guda uku waɗanda suka haɗa da harkar tsaro, da harkar yaƙi da rashawa, da kuma harkar farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Wannan ya ƙara jaddada su a wannan bayanai da ya yi. Sannan kuma ya ci gaba da maganar ƙara ƙarfafa harkokin zaɓe. To a nan ba ina ganin idan ana so a ƙara ƙarfafa harkokin zaɓe, to ya kamata a duba ita kanta Electoral Law da Electoral Act, wato dokokin nan na zaɓe, saboda an fuskanci matsaloli da yawa a zaɓuɓɓukan da suka faru, musamman a zaɓen 2019 da aka yi a bara, da kuma zaɓuɓɓuka da suka biyo baya a jihar Kogi da jihar Bayelsa. To an ga matsaloli da yawa, kuma abin da ya faɗa cewa ya kamata a duba harkar zaɓe, na ganin wannan ya zo daidai. Domin me? Domin idan dai har ana so a duba harkar zaɓen nan a gyara ta, to fa sai an yi wa wannan dokar zaɓe an sake mata kwaskwarima, kuma sai an dubi yadda ake wato ɗaukar 'yan banga suna yin abin da suka ga dama a wajen zaɓe, musamman abin da ya faru a Kogi, kuma a riƙa ɗaukan matakai ƙwarara akan duk wanda ya wani abu. Musamman kaga akwai wata mata da aka kashe a cikin gidanta, an ce za a kai kotu ko an kai kotu, amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ya kamata ire-iren waɗannan abubuwa idan sun faru, idan dai da gaske muke yi, to a ɗauki abin da mahimmanci, a bi shi, a samo yadda za a yi a ɗauki hukunci mai tsanani akan waɗanda suke gudanar da irin wannan abubuwa domin a gyara harkar zaɓe. Haka kuma ya yi bayanin cewa yanzu ya sami wasu masu ba da shawara kan tattalin arziki waɗanda ko shakka babu kowa yadda ƙwararrun mutane ne waɗanda suka san abin da suke yi. To ya ce ko shakka babu zai amfani da su Wajen gara tattalin arzikin Najeriya, yadda za a fidda talaka daga cikin talaucin da yake fama da shi. Ya yarda akwai talauci, mutane na cikin wani hali yanzu, to amma akwai buƙatar su waɗannan mutane su yi aiki tare da shi kafaɗa da kafaɗa, su tabbatar da cewa an gyara tattalin arzikin ƙasar nan. Sannan akwai abubuwa da na hanyoyi da za a yi, da hanyoyin jirgi da sauran abubuwa waɗanda dukkan kowa ya yarda cewa ƙasar nan na buƙatar waɗannan abubuwa.
Muhammad, na zo gare ka a game da irin wannan kusan tsare-tsare da ayyukan da ita kanta wannan gwamnati za ta mai da hankali a wannan shekara 2020. Akwai wani jawabi ɗaya ko kuma in ce wata magana ta ɗauki hankalin al'umma waɗanda mutane sun yi mamaki, tunda a ranar da ya jawabin shi na wato zagayowar ranar demokuraɗiyya ya faɗi cewa za a yi ƙoƙari wajen fitar da 'yan Najeriya daga ƙangin talauci kimanin su miliyan 100 a cikin shekaru 10. Kuma a wannan jawabin ma da ya ƙara nanata wannan magana. To ko kana gani kamar maganar da Nasiru ya cewa ai akwai yanzu ya samu masu ba shawara kan tattalin arziki, saboda wannan dalilin ne yasa yake ganin cewa zai cimma wannan manufa?
To Aminu, wato kamar yadda ka ga shi shugaban ƙasa a jawabinsa lokacin da ya ɗauko adabin wannan jawabi, sai da ya waiwaye adon tafiya. Wato sha'ani na mulki idan ka duba ba abu ne mai sauƙi, wato kusan abin da wato falsafar maganarsa take bayyana maka kenan. Domin ai koda da yake cewa yanzu akwai wato mutane masana tattalin arziki da za su tallafa masa, ai dama can akwai su. Sannan kuma kar ka mance cewa ba a yin gwamnati ba ajanda. Tun kafin zuwansa akwai wannan matsala ta yunwa, akwai matsala ta rashin wato wadata a ƙasa, sannan akwai matsaloli na rashin tsaro da sauransu. A cikin shekara 4 ya fuskance su, kuma a yadda gwamnatin kullum take bayyana wa 'yan Najeriya nuna take ta yi nasara, kuma za ka yadda cewa ta yi nasara. Sannan kuma a bayan fage dole ka san aka ce wai menene kar maganan nan na Hausawa, wai gwanin menene ya fi gudu ne?
Gwanin zaune.
Na zaune gwanin gudu. To mu kuma ka ga kamar manazarta da wanda suke bin al'amuran, suke bibiyan al'amuran yau da kullum da sauransu, za ka koma ne ka duba inda ake a wata ƙasa ko yadda ake a wata jiha ko yadda ya kamata a ce an yi da yadda yake a zahirin littafi da kuma karatun zama da karatu, wanda shi ne za a zauna ka fito ƙarara ka tsaya ka yi tunani ka ga da ƙasa daga cikin ƙangin da ta samu kanta a ciki. A takaicen takaicewa dai idan muka duba, idan har wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari za ta yadda ta kamar yadda ya bayyana a cikin jawabinsa na cewa ana buƙatar sabbin shawarwari da sabuwar makama musamman a fuskar tattalin arziki da tsaro da zamantakewa, kuma a tsaya a yi aiki a kansu daga nan zuwa shekara wato ainihin 2003 lokacin da zai bar gwamnati. To ina ganin idan aka ɗora da irin nasarorin da ake ganin an samu a baya, to ina ganin wato Aminu ba ƙaramin wato nasara za a samu ba. To amma inda gizo yake tsaka a cikin wannan tafiya da ake shine wato misali ka ɗauki ayyuka na raya ƙasa, da yawa ayyuka da ya fito a cikin bayanin nan ya bayyana su, misali ayyuka kamar na hanyar titin jirgi daga Port Harcourt zuwa Warri ne ko, sannan kuma da titin jirgi daga Kano zuwa daga Lagos zuwa Ibadan wanda za a buɗe shi, sannan kuma wanda za a ɗauko daga Lagos zuwa Abuja, daga Abuja zuwa Kano misali da sauransu. Kaga idan ka duba cikin tsawon shekaru 4 wayancan ayyuka da aka yi su a kudu kusan an kammala su. Sannan kar ka mance cewa akwai irin waɗannan ayyuka da aka ba da su a lokaci ɗaya, a sa'a ɗaya, a kasafin kuɗi ɗaya, wanda ya kamata a ce wanda ake a arewan ko da a ce ba a kusa gama su ba a yanzu, to ya zama na a ce an ci ƙarfin aikin. To kusan duk waɗannan abubuwan idan ka duba a zahiri za ka ga babu su. Yanzu in ka kula babu hanya daga nan Kano, daga nan Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, babu hanya ta ɓangaren inda motar za ta tafi, sannan kuma babu hanya idan ka ɗauki ɓangaren tsaro. To saboda haka duk waɗannan abubuwa ne da gwamnatin ya kamata ta duba su, ta ɗauko ta ɗora su akan a duba a bincika shin ya can ake samun ayyuka suke tafiya suke garawa, a nan kuma misali arewacin ƙasa ake samun kwan gaba kwan baya. To idan za a yi haka ina ganin za a cimma duk nasarorin da ake buƙata a wannan gwamnati.
Umar, idan muka duba yawanci abubuwan da ya magana a kai abubuwa ne wanda aka tunanin za a samu aiwatar da su tun a wancan wa'adi, kuma ba a samu kai ga nasarar hakan ba. Ko da wannan aji na gaban Kusan su ne da aka ce za a ƙara mai da hankali, wasu aka nuna irin nasarorin da aka samu da kuma irin ƙalubalen da aka fuskanta, musamman idan muka duba sha'anin harkar tsaro da kuma shi kan yaƙi da cin hancin. Bayan wannan akwai wasu abubuwan nan da ya jera kusan sun kai 10 kuma fiye da haka, wanda ya ce kuma a wannan shekaran su ne za a fi mai da hankali, wanda yake da akwai wasu wanda suke kaɗan ne wanda babu su, amma mafi yawancinsu an tunanin tuni ya kamata a ce an shawo kansu. Shin akwai wani sabon abu wanda ya kama hankalinka kake ganin cewa eh lalle shugaban ƙasan ya yunkura na ganin cewa yin sun za a yi domin a ga da farfaɗo da Najeriya halin take ciki?
Eh to, kafin mu yi kai ga wannan, ina so dan yi wa Nasiru tsokaci da cewar kasan lokacin da aka kashe wannan shugabar jam'iyyar PDP ta Kogi, shi da kan shi shugaban Buhari a ta'aziyar da aika ya nuna alhini kuma ya ba da umarnin cewa dole lalle lalle a kama mutanen nan. To an kama mutane din, 'yan sanda sun kama su, an nuna su, har ka yanzu tana hannun binciken 'yan sanda, sannan kuma sai a tafi ga shari'a. Saboda haka in yin wannan da kace in za a gyara ka'idojin zaɓe lalle sai an ana hukunta mutane, to ana ga alamun ana irin waɗannan ɗin, kuma a ƙara yi shine zai kai mu mafita a sami sahihan zaɓe, kamar yadda ya ce ba a Najeriya kaɗai ba, har ya taimaka a ƙasashen yammacin Afirka da suke da Afirka ma gaba ɗaya da suke da za su gudanar da zaɓe wannan shekara. To muka koma kuma ga tambayar da kai na cewar ko akwai wani abu da kake ganin waɗannan abubuwan da ba a yi su ba za a yi su yanzu. To za ka iya duba cewar na farko waɗanda ya bayar yanzu, waɗannan kamar su hanyoyin nan da ya ce za a yi 47 a cikin wannan shekara, ai kaga akwai waɗanda suke daga ciki za a gama su ne ya haɗa su. Akwai manyan gadoji da ya ce, to amma kaga gadojin na yayi zancen kamar ta Niger ɗin nan, Second Niger Bridge. Saboda haka ba wai ya bridge da waɗanda ba a gama ba ne ya abun nan. To ƙarfin gwiwa kuma da ake ganin zai yi shine cewar shekaru hudun nan da yake da su, ya furta cewar yana ƙoƙari ya ga ya bar tarihi a ce akan cewar ya yi wani abu. To kaga dole ne ana ganin zai zabura ya ga cewar ya yi waɗannan abubuwa an gudanar da su. Sannan kamar harkar tsaro ɗin nan da harkar tattalin arziki da harkar bunƙasa tattalin arziki, ai kaga dama kansu ya campaign, kuma a kansu ɗin nan bai kauce daga gare su ba. Cewar harkar tsaro ɗin nan in ka duba dama abin da ya ce za a yi da abin da aka yi a baya, ai abin da za ka ayyana kenan, ka ga cewar shin ɗorawa za a yi, me zai sa a ɗora ɗin nan. To za ka ga cewar duk ɓangarori yanzu kamar aikin 'yan sanda ɗin nan, kaga ya ce za a ɗebi 'yan sanda, za a ba da ƙarin 'yan sanda. Kwanan da kuma kaga ya je ya buɗe wani irin motocin 'yan sanda ɗin nan da sauransu. Saboda haka harkar yanayin tsaro, harkar tattalin arziki, ana ganin duka an samu ci gaba. Abin da ya ce kuma za a yi ɗin nan, ni ina ganin ina da ƙarfin gwiwa da cewar za a gama su, kuma ƙarfin gwiwa ta bai wuce cewar tattalin arziki yana bunƙasa ba, kuma ka san da kuɗi za a yi waɗannan ayyuka. To in akwai su da kuma cewar wannan shine na ƙarshe zai so ya ga ya kammala waɗannan ayyuka, ina ganin za a samu nasara.
Nasiru, idan dai muka duba batun abin da ya shafi kusan magana ta ɗaya da ko kuma ta farko kuma ta biyu da shi shugaban ƙasa ya ayyana, wato batun cewa zai bar tarihi akan yadda za a inganta sha'anin harkar zaɓen nan. Kuma idan muka duba ko gwamnatin da ta shuɗe ta Goodluck Jonathan, shi ma ya iya nashi, saboda shine shugaban ƙasan da aka samu wanda tun ma kamun a bayyana sakamakon zaɓe ya yadda da kayan da aka yi, har ya kira wanda ya samu nasara, wato shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tun a shekarar 2015 ya yi mishi munna. Kuma shi kan shugaban ƙasan ya ce zai yi ƙoƙari, ba batun ice zai ƙara neman wani wa'adi, kuma zai tabbatar da ganin cewa ya koma gida idan ya gama wannan wa'adi, kuma ya sa ido kuma harkar zaɓen nan ta da inganta, ta yadda nan ma zai da taimaka wato ƙasashe na nashiyar Afirka ta su ma da za a inganta sha'anin harkar zaɓe. To amma ba a nan gizo ke sakar ba, inda wasu suna ganin cewa ai inda a ce daga cikin shugaban ƙasan yake, batun dokar zaɓen nan da aka yi wa kwaskwarima wacce majalisar ƙasa ta turo tun a majalisa ta takwas, sun tunanin cewa ya kamata wannan gyare-gyaren da aka yi ta kamata a sa hannu domin ta shawo kan ko kuma ta warware duk wasu matsaloli za a iya cin karo da su. Kana ganin cewa idan ba amfani da wancan dokar zaɓen ba kuma a ce za a tsayar da tsarin zaɓe, kana ganin abu ne mai yiwuwa?
To wannan ko a zauren nan mun yi magana cewa akwai buƙatar a lokacin a saka hannu a kan wannan dokar. To amma gwamnati ta kawo wasu dalilai kuma.
Dalilai na cewa in an ce za a zamanantar da zaɓe, a birni watakila za a iya yin sa'a nasara a ce an yi waɗannan abubuwan, su ma ba 100% ba. To ana tunanin zuwa ƙauyuka, wani lokaci kayan zaɓen masu kai irin waɗannan saƙon da lokuna yana ɗaukar lokaci. Saboda haka abu ne da sai mun yi shi a hankali. Amerika yau shekararsu 243 suna irin wannan, mu kuma muna magana shekara 20. So ya kamata a ce komai mun bi shi a hankali, a kuma sake duba wannan dokar a ga me ya kamata a sa wa hannu a fara yi, yadda ta haka za mu mu inganta harkar zaɓe a ƙasar nan. Sannan ba wannan ba ma, a je irin hukumomin zaɓe na jihohi. Yau ka tabbatar cewa duk jam'iyyar da take mulki a jiha, idan an zo yin zaɓe ita ce take fitar da ciyamomi na ƙananan hukumomi da kansiloli duka, kaga sun share gaba ɗaya, wanda kowa ya san ba lalle ne wannan abin gaskiya ba ne. To ta ya za a kyautata wannan shi ma? Don ba zaɓen shugaban ƙasa ko zaɓen gwamnoni ko zaɓen 'yan majalisar jiha da na tarayya shine dimokuraɗiyya ba. A'a, ai dimokuraɗiyya daga ƙasa ma ake fara ta. Idan ta rushe daga ƙasan nan, aka ce kansilolin da aka zaɓa da shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa wato bara gurbi ne, to kaga gaba ɗaya ma babu yadda za a ɗora wani gini akan wannan.
To Muhammad, idan muka duba tsarin da shi shugaban ƙasan yake so ya ɗauka, musamman ta fuskar yaƙi da cin hanci, duk da cewa a wannan jawabin da ya batun yaƙi da cin hancin nan bai ba da ƙarfi a kansa ba, wanda wasu suke tunanin to ko yana nufin yaƙi da cin hanci tun a wancan wa'adin kusan an shawo kan wannan abu ne. Kuma wannan abu yana zuwa ne daidai lokacin da wasu al'ummar ƙasa suke zargin cewa an san cewa wannan gwamnati ce ta farko da ta fara ɗauko ƙa'idojin na cewa idan ƙarshen shekara ta zo dukkanin hukumomi, ma'aikatu da kuma sauran ɓangarorin gwamnati za su dinga mayar da kuɗaɗen da suka rage zuwa lalitar gwamnati. To amma kuma wasu suke zargin cewa ai wannan kuɗaɗen ma an ce idan an maida kamar ana kaso mu raba ne. Su wayannan hukumomin da suka yi ƙoƙarin suka maida wannan maƙudan kuɗaɗen, to akwai wani percentage da ake basu na wannan kuɗaɗen. To haka idan hakan da gasken ta tabbata, to haka za a ce akwai wasu bayanai ko kuma akwai wasu abubuwa da ya kamata gwamnati ta kare domin ta daƙile wannan abubuwa. To amma batun yaƙi da cin hancin nan, kana ganin cewa har an kai lokacin da ita kanta wannan gwamnatin ta yi cewa to iya cewa ai ta samu gagarumin nasara?
To Aminu, mu ɗauki batun mai da kuɗi lalita gwamnati a ƙarshen shekara. Wato a ƙa'ida, idan ka duba ƙa'ida ta wato tsarin aikin gwamnati da kuma wato sarrafa kuɗi na jama'a na ƙasa, wato kusan wannan dama tanadi ne da tun taltal yake. Sannan kuma duk mutanen da suke cewa ba a mai da kuɗin nan ko kuma ana mai da kuɗin nan ko ma me ya shafe shi, zargi ne. Zargi kuma ka san baya tabbata sai an tabbatar da shi a shar'ance. To a wannan batu ina ganin mu ajiye shi a yadda yake, domin duk yadda kai da ɓera sai ya ɗauki ƙarago. Idan aka ce maka mutum ɓarawo ne ko kuma mara gaskiya ne, mai almundahana ne, a jini ne wani lokaci duk yadda kai da mutum sai ya yi. Yanzu ban san ko ka ga wani wata dambarwa da ake ba da wani Carlos Ghosn, shugaban kamfanin Mitsubishi na ƙasar Japan, wanda ka duba dai katafaren kamfani da yake sarrafa motoci cikin gogaggun kamfuna a duniya. To amma ka duba shi kwara ne ɗan Lebanon, sannan yana da fasfot na ƙasar Lebanon da Faransa da sauransu. To kuma idan ka san yadda abin da yasa na kawo maka wannan akan dai wannan tambayar ka ne, idan ka san yadda kashin ƙasar Japan yake da ɗa'ar da take cikin al'ummar Japan, da kuma yadda ka san ƙasar Lebanon take da yadda take a ɓangaren wato ɓangaren cin hanci da rashawa, wanda kusan shi durƙusar da ƙasar ma yanzu ake ta zanga-zanga. To a nan za a gane wani lokaci aikata rashin gaskiya wato wani lokaci a jini ne. Saboda haka duk yadda ka yi da jaki sai ya ci kara. Saboda haka idan 'yan boko suka ga dama waɗannan kuɗaɗen da ake magana, duk yadda kai za su san turancin da za su rubuta kuma sun tafi, wannan kuɗaɗe ba za su dawo ba. Idan aka samu masu tsoron Allah, ko kwabo ne ya rage zai mai da ita lalita ta. Akwai mutanen kaka manta a cikin gwamnatin nan da ministoci ne, ko kwabo ya ragu idan suka yi tafiya rubuta suke su kunshe shi a ambulance aika wa gwamnati kuɗinta. To saboda haka yanzu abin da ake magana a yaƙin da cin hanci da rashawa na Muhammadu Buhari shine da farko wato an so ya zo da ajanda tartibiya, wadda ake ganin wani lokaci ma sai an gayyato tsoffin marasa gaskiya an zauna da su a ɗaki, saboda kai ba ɓarawo ba, ya za a yi ka kama ɓarawo? Sata nan da ka gani sai da ta zama sana'a duk duniya, ba ma a Najeriya kawai ba.
Mutanen nan za ka zaunar da su, ka tsugunar da su, ka ce to ga kuɗin da aka sata, ku ka san yadda za a yi, ko yaran ku fito. Sai ga kuɗi sun fito. Ba a yi wani abu da ya kama da haka ba. Amma duk da haka an cimma nasara, an kuma tara kuɗi idan ka duba. To saboda haka ba za a ce ba a samu nasara ba. Kuma an samu wato mutane su kansu ɓarayin sun sha jinin jikinsu, domin hanyar da ake bi da a yi sata ta rashin kunya ɗin yanzu kusan babu ita. To kaga an toshe wannan, za a iya cewa nasara ce. Yanzu abin da ya rage, tun da an riga an shigo shekarar farko a cin nasararsu da suka yi a zaɓe ta shekara 4, suna sauran shekara 4, to kamata ya yi su zo da tartibiyar ajanda wacce za ta ƙunshi wato yaƙi da cin hanci da rashawa. Idan ta kama a kira taro na ƙasa ne a duba matsayin cin hanci da rashawan nan a wato ainihin matsayi na tsarin mulki da kuma matsayi na yadda ake gudanar da gwamnati, a kuma duba tarihin yadda cin hanci da rashawan nan ya faro. Ai akwai ran da aka ɗiga shi, ba yau ya fara ba. Kusan ya fara ne ma tun daga lokacin wato turawan mulkin mallaka, lokacin suke ɗauko taro da sisi suna ba wato ainihin yaransu wanda suka san za su gaje su. Tun a nan suka ɗiga wannan bala'i. Ba wai a lokacin gwamnatin Buhari ba ne. Lokacin gwamnatin Buhari dai cin hanci da rashawa ya kai ƙasar zai durƙusar da ita ne. 'Yan Najeriya suka yunkura suka kawo shi ci gaba da ya kare su daga abin da ake ciki. To ba za a ce ba a cimma nasara ba, sai ga an cimma nasara, sai dai ya ƙara ɗamara dangane da yaƙin cin hanci da rashawa.
Kuma sau tari ana magana cewa da cin hancin nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana kowace ƙasa ci gaba. Duk ƙasar ta shahara ta nan, to babu inda za ta je. Kuma mun riga mun sani tun a wancan wa'adin na farko shi shugaban ƙasa ta samun matsala tsakanin ɓangaren zartawa da kuma ɓangaren majalisa, wanda ke ɓangarori ne wanda yake ya kamata a ci sun samu kyakkyawar fahimta da haɗin kai ta yadda za su yi dokoki wanda za su yi ma'ana kuma za su kawo abubuwa na ci gaba. An ba da shawarwari, kuma ita kanta gwamnatin ta gano cewa lokaci yayi da ya kamata kafa wato kotun nan da za a dinga yanke hukunci ga waɗanda aka samu da aikata almundahana. Tun a wancan kan abin ya gagara, kuma wannan karan ma an ba gwamnati shawara, gwamnati kuma ta ƙara yin wato ta jinjina yin hakan, kusan shi zai taimaka mata. To amma wasu suna ganin cewa ai ba lallai ba ne hakan ya yiwu, domin duk wannan tsari ne wanda yake dole sai an samu haɗin kai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma hatta ita kanta majalisar nan, yawanci 'yan majalisar zaka daga tsoffin gwamnoni ne, kuma tsoffin gwamnoni za ga cewa sauran sanatoci ne kuma sauran 'yan majalisar za ga su ne suka kawo su. Da haka ba lallai ba ne duk wani abu da ga za a yi wanda zai taba su su ba da haɗin kai a yi shi. Kana ganin idan hakan ta kasance, akwai wani yiwuwa cewa akwai wani tsari za a ɗauka a kafa wannan kotunan ta yadda za a dinga yanke waɗanda aka samu da aikata almundahana don a yaƙi cin hancin nan kuwa?
Eh, to ai sa'ar da aka yi shine cewar dangantakar da ke tsakanin wannan sabon majalisar da ita gwamnati abu ne mai kyau. Shi kuma shugaban majalisa ɗin nan Ahmed Lawan ya faɗa cewar duk wani abu mai amfani da gwamnatin nan ta gabatar musu, to za su ga sun yi ƙoƙarin sun gudanar da shi. Misali yanzu ai kaga kamar kasafin kuɗin nan da aka yi cewar ana so a dawo daga January Disamba ɗin nan, ai kaga sun yi aiki tukuru wanda har a kwanakin ma da ba sa zama suka rinka zama dan dai su tabbatar cewar an yi samu wannan lokaci. Saboda haka ina ganin in aka mai dokar nan wanda shi kan shi babban alƙalin alƙalan Najeriya ya faɗi muhimmancinta cewar abubuwan nan suna yi alƙali yawa. A bai yau in aka samu wannan kotuna na musamman wanda aikinsu kawai shine su hukuncin yaƙi da cin hanci ɗin da abu, to za a sami nasara sosai ta hanyar cin hanci ɗin nan. Sannan za a samu nasara sosai in aka koma ma kamar wajen sake gyaran fasalin harkokin zaɓe ɗin nan, domin ka san kamar yadda Nasiru ya faɗa, ƙananan zaɓen ƙananan hukumomi ɗin da ake samu almundahana, ai a kwamitin Uwaisu na gyaran tsarin abin harkokin zaɓe ya kawo shawarar cewa a ɗauke zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi ɗin a mai da shi daga daga jiha a mai da ita INEC ta rinka yi.
Wato daga jiha ya koma tarayya.
In ba haka aka yi ba, ai kaga gwamnoni a lokacin su suka ce san ba za su yi da wannan ba. To in aka yi waɗannan, aka yi kotunan nan, to za a samu nasara.
Nasiru, batun samar da wutar lantarki wato mai ƙarfin megawatt 350 yana ɗaya daga cikin wanda aiki ne wanda an tunanin tuni za a kammala shi. Mun san cewa tun a zamanin gwamnatin da ta shuɗe ma da shi ta dinga kamfen da cewa ai aikin na Mambila zai samar da ƙarfin wutar lantarki mai ƙarfi wanda za ta haɓaka sha'anin harkar samar da wutar lantarki, musamman ma a yankin Arewa maso gabashin Najeriya wanda ake aikin a Taraba, wanda zai laƙuma kuɗi kimanin tiriliyan 2.1. A lokacin duk 'yan Najeriya sun tunanin cewa aikin ma an kusa kammalawa. Ita ma kuma da gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta zo a shekarar 2015, an ta nuna cewa aikin nan za a ƙara sai saboda muhimmancin shi.
'Yan Najeriya sun tunanin kila ɗan gajeren lokaci za a kammala. Sai wani abin mamaki, bayan da aka dawo wa'adi na gaba, wanda yake minista a watan Oktoban da ya wuce na shekara 2019 ya fito ya gaya ma duniya, ya gaya ma 'yan Najeriya gaskiya cewa wannan aikin fa da ake magana na Mambila ko ma farawa ba a riga an yi ba. Me kana tunanin 'yan Najeriya idan ana magana cewa yanzu aikin nan za a zo a fara ya kammala, yadda 'yan Najeriya za su yi amana da cewa su yarda da gwamnatin cewa tunda wannan aikin tun aka ce za a kammala, sai daga baya ma a gane cewa ba amma fara ba?
To ai ɗazu mun yi wata magana ta kammala hanyoyi a wasu ɓangarori, ba a kuma kammala su a wasu ɓangarori ba. Kuma wannan mutumin dai da ake maganar kammala hanyoyi a wasu ɓangarori ba a kammala a wasu hanyoyi ba, shine dai mutumin da ake zargin cewa ya yi ta yin dodorido ga gwamnatin tarayya cewa ai abubuwa na tafiya, sai da wannan ministan ya zo, ƙasarsu ce, garinsu ne ake so a yi wannan aikin, ya je ga ko share gurin ma ba a yi ba. Kuma amma maimakon a ɗau wani mataki akan wannan minista, sai aka ƙara masa ma aiki, aka ɗan rage wannan ma'aikatar wutar, aka ba shi waɗansu ma'aikatu guda biyu ya ci gaba da riƙe su, waɗanda gunduma-gunduma ma'aikatu ne, kuma a ciki ma har da magana hanyoyin nan waɗanda suna ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Saboda haka a nan ya kamata a ce gwamnati ta samo hanyar da za a riƙa hukunta mutum komai girmansa a gwamnati idan ya wani abu. Kuma ko shakka babu akwai kyakkyawan zargin cewa wannan mutum bai yi komai ba akan harkar wutan nan. Saboda haka akwai buƙatar gwamnati ta yi wani abu akan irin wannan abun, ba ma a kansa ba kawai, akan duk wani minista da bai wani abin da ya kamata ba. To ya kamata a samu wata hanya da za a riƙa dawo da shi kan layi, ko kuma ma a sauke shi a samu wani wanda zai iya wannan aiki.
Akwai wani bayani da na gani game da tsaikon da aka samu na shi harkar Mambila ɗin nan. Cewar kasan an bayar da kwangilar tuntuni a lokacin mulkin Obasanjo. Aka ba kamfani da sauransu. Aka zo gwamnatin Buhari suka sake ba wani kamfani. To shi Nexim, wannan bankin China mai ba da wanda zai ba da rancen kuɗin, bisa ƙa'idarsu idan ana samun takaddama a kotu to ba za su saka kuɗinsu ba. Sai aka ce to kamfanin da aka soke waɗanda aka ba wani sun kai ƙara. Saboda haka yanzu wani Allah da aka samu gwamnati, shugaba musamman ya zo ya ce za a fara, za ta yiwu an warware wannan harkar kotun ne da wancan kamfani da aka fara ba da kuma wannan sabo, an samu an warware matsalar kenan tun da shi shugaba ya ce za a fara wannan aiki. Ina ganin shi ne dama ya janyo wannan tsaiko ɗin.
To ai in an san akwai wannan abun, don me ba za a gaya 'yan Najeriya gaskiya cewa akwai wani abu a kai ba, sai a yi ta dodorido, musamman shi wancan ministan da yake cewa gashi za a yi kuma an kusa ma yin wani abu, ana yin wani abu. Ai bai kamata a riƙa yi wasa da hankalin 'yan Najeriya.
Eh, da sai a lokacin sai a ce shari'a ake.
Wato ya kamata Kuma sannan a ƙa'ida
Tun a lokacin a ce gwamnati ta yi wani abu domin a gaya 'yan Najeriya ga halin da ake daga kuma wani irin hukunci aka yi mai zafi akan wanda ya ba daidai ba.
Ana shari'a. Haka.
Sannan kuma a ƙa'ida ta katafaren aiki irin wannan, idan da akwai aniya ta siyasa, akwai kuma so a yi aikin. Ba aiki ba ne ƙananan ayyuka irin supply da za a ce maka aka kawo za a baka na 110,000 ba ne. A'a, wannan aiki ne da ya shafi al'umma kacokan. Ba abu ba ne kawai da za a zauna a shiru ko kuma a ce za a yi wasa da hankalin 'yan ƙasa.
To shirin Idon Mikiya kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Mun duba batutuwa da dama da ya shafi wato jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na shekara 2020 da kuma batun irin tsare-tsare da gwamnatin za ta mai da hankali. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora domin mu je batun yadda wato hukumar nan da ke yaƙi da safarar mutane ta yi nasara wajen yin samame domin kame waɗansu marayu a gidajen marayu da ke Kaduna, da kuma batun sha'anin harkar tsaro wanda ke har yanzu da yake ci gaba da ta'azzara a kasa kawo ƙarshen wannan matsala. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za ku ji sauran abubuwan da suka rage mana. To madalla, barkanmu kuma da dawowa. Yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To Nasiru, idan na fara da kai, za mu iya cewa a kwanakin baya mun ga yadda aka dinga fuskantar matsaloli wajen kai samami inda aka har ma gwamnati ta ɗauki matakai na rufe gidajen wato samar da horo, wajen gidajen samar da tarbiyya, wanda yake abin nan ya fi musamman ma a jihar Kaduna an rufe gidajen nan kusan guda biyu, haka a jihar Katsina har ma Kano da wasu sassan Najeriya. Sai kuma a kwanan nan ita wannan hukumar da ke yaƙi da safarar mutane wato NAPTIP ta yi samami ta je Kaduna, in ta shiga garin Narayi a ƙaramar hukumar Chikun, nan ma ta je ta kame wato ta ceto wasu marayu da su ma aka tara sa irin wannan gida, wannan ana kula da su ana ba su tallafi da suke ganin suna daidai irin wannan, wanda yake kuma na Mr. Solomon Tarfa ne.
Irin wannan abu kusan ina ɗaya daga cikin matsaloli waɗanda wasu ke ganin ya kamata ta tuni gwamnati ta ankara aka daƙile wannan abubuwa. Bisa naka tunanin, irin waɗannan gidaje wanne irin koma baya suke kawo ga sha'anin harkar tsaro da kuma tarbiyyar al'umma?
To ai a nan ne ma ake ta samun matsalolin tsaron nan, saboda wasu mutane ne kawai za su tashi domin sai su tunanin ta wace hanya za su bi su samu kuɗi da wuri. To suna zuwa su ɗauko yaran nan da aka jefar, wasu ma a asibiti suke zuwa su ɗauko su, su zo su tara su a gidan, suna rubuta wa ƙungiyoyi musamman na ƙasashen waje inda suke samun taimako da ake shigowa da shi. Maimakon su yi amfani da taimakon su kyautata wa yaran, sai su karkatar da shi su ta amfani da shi, su suna ta cin moriyarsu. To wannan shi mutumin ya ce yana da rijista ma da Corporate Affairs Commission, amma ita kwamishina ta harkokin 'yan adam ta jihar Kaduna ta ce ai bai zo ma ya rijista da ma'aikatarsu ba. Saboda haka ba za ka iya yin irin wannan abun ba ko a ina ka je ka rijista idan inda kake yin wannan abu ba a san kana yin sa ba. To wannan akwai matsala ƙwarai. Wannan a cikin gida fa kenan. NAPTIP na da aiki babba, aikin da tila yanzu ya kamata a ce suna da mutane a dukkan filayen jiragen saman da ake tashi ana tafiya wasu ƙasashen waje. Saboda ta nan ne ake bi ana zirarar da yara waɗanda ake ɗauka musamman a kai Gabas ta Tsakiya, suna yin aikatau, kuma ba aikatau kawai suke ba, ana bautar da su, ana yi musu azaba iri-iri, iyayen gidansu har ma suna yi musu fyaɗe da sauransu a wuraren nan. To a nan ya kamata NAPTIP su sami, in ma ba su da shi, a ce akwai wani tebur a dukkan wato filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa, su yi aiki tare da su da custom da immigration da ma 'yan sandan ciki domin a riƙa kula. Ni kaina nan na sha ganin irin waɗannan mutane a wasu filayen jiragen sama na duniya, da ka gansu ka san cewa ba 'ya'yansu ba ne. Kuma akwai kamfanoni ma da su ne suke zuwa su rijista irin waɗannan yara. Ya kamata gwamnati ta tashi ta duba su waye a bayan waɗannan kamfanonin, a kama su, a hukunta su, a kuma samu horo mai tsanani da za a riƙa wa mutane waɗanda suke azabtar da 'ya'yan mutane.
Muhammad, idan muka duba wannan matsala za mu iya cewa wai ba wai yanzu ta fara ba, domin a ko a kwanakin baya, kusan watanni da dama da suka shuɗe, mun san akwai lokacin da aka dawo da 'yan Najeriya waɗanda aka irin wannan safar nasu zuwa ƙasar Libya da wasu ƙasashe na duniya, waɗanda kuma a can babu wani aiki da ake illa aiki ne na bauta, ana wato ana takura su da kuma sa musu ayyuka wanda ya fi ƙarfin su. To idan wannan hukumar NAPTIP za ta gudanar da aikinta kamar yadda Nasiru ce, ya kamata a ce duk wani tashin jiragen sama suna nan domin su daƙile wannan abu. Kana ganin wannan sakaki ne yasa aka rinka samun wannan matsala wanda ke ba ma a cikin gida ba har ma da ƙasashen waje, 'yan Najeriya ana fitar da su ana sa su irin wannan aiki?
To ai idan ka ɗauki mas'uliyar, Aminu, ba mas'uliyar NAPTIP ba ce kawai. Wannan halin da ake ciki, bala'in da ake ciki ya fi ƙarfin NAPTIP. Kuma wannan kamar yadda Malam Nasir Sani Zahraddeen yake magana kan cewa ana bautar da mutane, a gana musu baka akuba, ana neman kuɗi da su. Wannan ƙaramin aiki ne na ɓarnar da ake tafkawa. Wannan harka ta safaran mutane da kake gani harka ce ta biliyoyin daloli, kamar yadda za ka kafa kamfanin sai da waya ko ka dinga tatsan man fetur. Domin me? Wa'annan da aka je ma aka dawo da su a filin jiragen sama har suka dawo suke murna, ai su sun dawo ma an gansu da ransu. Kar ka mance cewa yanzu yawancin abin da ake idan aka ɗebi irin wa'annan yara ko kuma manya ko kuma yara mata da ake ɗauka a kai su ƙasashe su yi wankau, wani lokaci idan ka je tara su ake ba a ƙara ganin su, sai a kama su a sa musu guba, a sa musu maganin bacci, a cire ƙodojinsu, sai a dinga siyarwa asibiti asibiti. A India ana haka, India tana fama da wannan matsalar. Sannan ƙasashen kudancin Asiya irin su Cambodia da sauransu ana fama da irin wannan safara. Sannan kuma kakkamance cewa a Afirka da Asiya kawai ake cire ƙodojin, amma hatta wasu asibitoci da cibiyoyin lafiya na Turai ana amfani da waɗannan irin waɗannan wato hanyoyi na batun tijarar mutane. Illa iyaka ka san ƙasashen Turai doka ta kankama, doka ta tabbata ba ka shigowa cikin ƙasashen suka musu barna. Amma in ka tafka a waje kuma su suna da buƙatar abin da aka yin, to za a iya buɗa ta ƙofa a yi amfani da wannan abubuwa. Saboda haka dole sai gwamnati ta tashi tsayin daka, ba zancen NAPTIP ake ba, ta daƙile wannan, kuma an samar da ayyukan yi, an kuma samar da ilimi a 'yan ƙasa, domin ilimi shi kaɗai ne da kuma guraben aiki su kaɗai ne abu biyu da za su iya fidda ɗan adam daga cikin ƙangin bauta A ƙarni na 21.
To Umar, batun gidajen da ake da su na kula da marayu, gwamnati akwai nata, sannan kuma sai ka ga duk da hakan wasu mutane daban suke zuwa suke kafa nasu. To wannan ya sa na gwamnatin ne suka yi kaɗan, ko dai ba su da ingantattun kayayyakin da ya kamata a dinga tallafawa da irin wayannan marayun ne ya sa ka rinka samun faɗaɗar wasu suka rinka faruwa, ko sakaci ne da ɓangaren gwamnati?
Ba za a ce sakaci ba, saboda irin waɗannan gidajen marayu ko ƙasashen da aka ci gaba akwai su. To amma ƙa'idojin da ake bi a nan, kamar da aka ce ana ci da gumin waɗannan yara ne, ana tara su ko dai a sayar da su, a bautar da su ɗin a ƙasashen waje, ko kuma a inda ma suke ɗin a rinka azabtar da su, ba wata kulawa, ba wani abun nan. Gwamnati tana da nata, 'yan jama'a suna da nasa. Aikin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta faɗaɗa ka'idojin nan na kula da ya in za ka ce za ka yi gidan marayu ɗin nan, waɗanne irin ƙa'idoji za ka cika, sannan kuma waɗanne irin sa ido za a yi ita gwamnati za ta rinka yi a naka ɗin da kuma nata. Abin da ake cewa in dambu ya yawa aka ce baya jin mai.
Gaskiya ne.
A harkar da ake musamman a nan arewa, harka ce mai ban tsoro, mai ban firgici. Sai an tashi tsaye, ba gwamnati kaɗai ba, iyayen yara su kansu sai sun tashi tsaye, sun san cewar ba wai ka haifi yara shine ka gama ba kenan.
Haihuwar kunkuru ba. Ai an hana haihuwar kunkuru.
Allah ya baka yara ne, kai hakkin kula da su zuwa wani mizanin shekaru yana wuyanka.
Har suke.
Amma mutanen mu za ka ga cewar kawai shi kenan a ɗebi yara. Yanzu kwanan nan da nake ganin ana sa wani bidiyo don wani jerin yaran almajirai a Kano, duk wanda ya ga wannan sai gaban shi ya faɗi, sai ya san cewar nan gaba rikicin da yake arewa ba ƙaramin rikici ba ne. Iyakaci cewar kamar yadda Muhammad Usman ya faɗa, kowa ya sani cewa in ba a tashi tsaye wajen ilimi ba, ilmantar da yaran nan, ilmantar da yaran nan, amma an zo an bari kawai shi kenan a ɗebi yara. Yanzu kana fita daga Abuja nan, in ka tsaya yaro 10, yaro 20 sai zo ya kewaye motarka. To abin nan shekara da shekaru ana kallo, an rasa yadda za a bullo wa matsalar nan.
Wato akwai buƙatar dole dai gwamnati ta miƙe da kuma al'umma su kansu don kada a je a idan ba za a iya fita ba.
Al'umma, ai kamar haka tsaro ne, ai ba za ka riƙe hannunka kawai ka ce wai jami'an tsaro su kaɗai za su kare ka ba, kai ma kana da taka gudunmawa da za ka bayar.
To Nasiru, batun sha'anin harkar tsaron dai da ake magana, kusan za mu yi tana ɗaya daga cikin matsaloli a koda yaushe ake magana a Najeriya, kuma bar matsalar da ake addabar al'umma kenan. Ina ganin tana ɗaya daga cikin abin da ya sa ko a jawabin da shugaban ƙasa ya yi, ya ce za a ɗauki matakai na fasaha domin a ga cewa an daɗa bin yadda za a daƙile wannan abu. To amma kuma abin mamaki sai ga wannan ya zo daidai lokacin kuma da ita kanta jami'an tsaro da kuma gwamnatin ta yadda za a janye dakarun sojoji da kuma sassa daban-daban na Najeriya. Me wani irin hikima kake ganin cewa wannan tsari ko kuma wani sauyi kake ganin hakan zai kawo?
To wato kasan mutane da yawa na ba gwamnati shawara cewa ya kamata a canja salon yadda ake ma yaƙi da ta'addancin nan. Harkar nan ba harkar soja ce ba ma da farko, harka ce ta wato civil aiki. In ka kula lokacin da aka fara rigima a ƙasar nan ma, rigimar farko da aka yi shine a jihar Yamma a 1963. A shekarar ne aka kafa sojan saman Najeriya. To wannan rigimar ba a sa soja sun je sun hana ta ba, 'yan sanda aka tura. Sannan a cikin shekarun 1966 zuwa da 67, lokacin da mutanen gabashin ƙasar nan suka ce su sun kafa ƙasarsu ta Biafra, abin da shugaba Gowon ya yi a lokacin shine sai ya tura a yi police action. Police action shi aka fara, wato 'yan sanda aka tura. To da aka ga abin su ma ashe suna da sojoji da makamai, shine aka janye 'yan sanda sannan aka tura soja. Idan aka zo magana Maitatsine wadda na shiga cikinta na ɗauko labarai da sauransu, to ita ma da 'yan sanda muka yi ta wannan fafutukar. Kwana 10 aka yi ana yaƙin Maitatsine, kwana 9 duk 'yan sanda ne suka yi. A kwana na 10 nan shine aka kawo sojoji suka ƙarasa aikin. Lokacin da 'yan tatsine suka fita daga cikin wajen gari shine aka tura sojoji domin su gama da su. To kaga wannan hikima ce mai kyau gwamnati take so ta yi na janyewa, kuma janyewan nan fa ba daga arewa maso gabas za a janye sojojin nan ba, a'a, daga wurare ne kamar su Plateau, su Benue, inda da aka yi ta wasu rikice-rikice, to sai ake ganin gara a kai 'yan sanda. To amma a nan ya kamata gwamnati ta yi wani abu.
Idan muka duba a dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce kowace ƙasa ya kamata a ce akwai ɗan sanda ɗaya da yake kula da mutum 333. A Amurka, kamar jihar California da jihar New York, ɗan sanda ɗaya ma mutum 310 yake lura da su. To muku a nan Najeriya ɗan sanda ɗaya na lura da mutum 570 ne. Ya kusan ninka abinda ita Majalisar Ɗinkin Duniya take so ƙasar nan ko kuma kowace ƙasa a duniya ta samu. Saboda haka a nan magana da shugaba Buhari ya yi ya kamata ya ƙarfafa ta, a yi ƙoƙari a ɗau 'yan sandan nan yadda za su cika wannan, a iya samun yadda za a gudanar da
A cike gibin kenan.
Daidaito.
wannan abubuwa. Tunda har yanzu akwai gibi. Kuma idan ka ce ka da sojoji, to sojoji ba bariki za su koma, kuma ka ƙara wa 'yan sanda aiki kenan, kuma baka ɗau wasu sabbin 'yan sandan ba. Saboda haka ya kamata a yi wannan, a yi ƙoƙarin balansin abin yadda komai zai daidai.
Muhammad, idan muka duba kamar yadda Nasiru ya ce, ai dama kusan wannan fada ba wai fada ne na sojoji ba, fada ne wanda yake ya kamata a ce su 'yan sandan suka tunkare, saboda abu ne wanda ya shafi al'umma su da kansu, kada sojoji su dinga kashe mutane da ba su ji ba su gani ba. Amma bisa halin da ake ciki a yanzu, kana ganin jami'an 'yan sandan Najeriya suna da ƙwarewa da kuma kishin da za su iya fuskantar wannan yaƙi?
To Aminu, idan kana maganar wato ma'aikata ta 'yan sanda ko kuma hukumar 'yan sanda a duniya baki ɗaya, wato kusan ba za ka yi maganar ka ƙirga guda wato hukumomin 'yan sanda na ƙasashen duniya guda 10 ba tare da ka sanya hukumar 'yan sanda ta Najeriya ba. Wato babban abin da yake faruwa shine wato tallafi ko kuma a shigo tallafi na ɗauki shi ake buƙata a cikin wato tafiyar da ake magana a kai. Hukumar 'yan sandan Najeriya tana da ƙwarewa fiye da yadda kake zato. Wato ba za ka san hukumar 'yan sanda na da ƙwarewa ba sai ka ga laifi guda 10 da za a ce wannan talaka ne. Misali a ce an yi fashi a gidajen talakawa guda 10. To idan aka kuskura aka yi ma gwamna fashi ko wani mataimakin gwamna ko wani ɗan majalisa, idan suka ce za su zaƙulo wanda ya laifin, Aminu, a duhun dare aka yi, ba kamera, ba duk abin da ka sani na irin waɗannan wato na'urori na yanzu, za su zaƙulo shi. Yanzu ka duba a Kogi da shugaban ƙasa ya je magana kan batun kashe wannan shugabar mata ta jam'iyyar PDP, ai kaga an zaƙulo su, kuma waɗanda suka yi laifin ne ba wanda ba su yi ba ne. To saboda haka kamar yadda Malam Nasir Sani Zaharaddin yake faɗa, wato makama guda ɗaya ce yanzu, wato abu biyu ne, wato a yi ƙarin 'yan sandan, sannan kuma kamar yadda kai ka faɗa a cusa musu wato tsananin kishin ƙasa da kuma sanin ya kamata da cewa ga fa abin da yake tunkaro ƙasar na rashin tsaro. Idan ba ku tsaya kun yi ba, ba ƙasar kaɗai zai ci ba, hatta iyalanku zai ci. Ka san babban bala'in da yake fama a Najeriya take fama da shi yanzu a harkar tsaro, inda kowane ɗan Najeriya da yake da mas'uliya a hannunsa a kansa zai zama kamar shugaba Muhammadu Buhari. Misali, daga ran da ka shiga primary school har ran da ka zama shugaban ƙasa na farar hula, baka da ɗan guntun kashi a gindinka, a fayil ɗinka babu shi. Magabta ba yadda ba su yi da shi ba, amma yadda yake Buhari nan haka yake a Buhari nan. To da duk ɗan Najeriya zai zama shugaba Muhammadu Buhari a ruhi, ba za mu tsinci kanmu a irin halin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki ba. Saboda haka yanzu abu ɗaya ne wato hukumar 'yan sanda take buƙata bayan buƙatar kuɗi isassu da kuma daga gwamnatin tarayya, wato a samu wato gogaggu tsoffin 'yan sanda da suka yi aiki a cusa ma waɗanda sabbin da za su shigo kishin ƙasa da kuma wato gudun haram. Sannan kuma duk wanda za a ɗauka a aikin ɗan sanda ya zama na sai an bi tike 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 tik an gano daga inda ya fito. A baya can hatta 'yan ganye da yaran suka gagari mutane a unguwa, an ɗauko su an aro takaddun ƙannansu ko yayinsu an ganganta sun tafi soja ko aikin ɗan sanda. To kaga wannan yana daga cikin abin da ya ƙara kawo karisa a aikin ɗan sanda. To in za a kauce ma wannan, za a samu wato ainihin mafita.
To Umar, batun cin hanci da sau tari dama shi aka dinga kuka da shi, ana ganin ko sojojin ma da suke wannan yaƙin, inda a ce yaƙin suke da kishi da kuma ƙoƙarin ganin cewa sun kawo ƙarshen abin, ya kamata tuni an wuce da wannan al'amari, an gano bakin zaren an wuce.
Haka.
To amma abin mamaki, tunda gwamnati ta riga ta yi yunkuri na cewa za ta sauya salon tsarin, za a bar sojoji a koma 'yan sanda kusan su tunkari wannan abu. Kuma kusan Nasu da Muhammad sun nuna mana cewa 'yan sandan za su iya muddin da aka cusa musu kishi. Kana ganin bayan kishi, wani irin tallafi da kuma irin ƙwarin gwiwa ya kamata da irin duk wani tallafin da ya kamata an ba 'yan sandan nan muddin ana son su su wannan yaƙin cikin gajeren lokaci su kawo ƙarshen abu?
Haka ne. To tallafi ko ƙarfin gwiwa shi ne bai wuce a ba su haƙƙoƙinsu ba, sannan a ba su kayan aiki.
Ko su sojojin, irin 'yan nasarori da aka ga sun samu, ai bai wuce cewa ana kula da haƙoƙinsu, ana kuma ba su kayan aiki ingantattu ba. Domin kamar yadda Nasiru ya faɗa, aikin ɗan sanda dama shi ne na farko tukuna, sai ya kasa ake kai soja. To yanzu tunda sojan sun je sun yi share wuri, to kamata ya yi ɗan sanda, tunda shi ya fara ya san aikin hulɗa da jama'a, shi soja ba hulɗa da jama'a ya sani ba. Kuma aka samu illa da cewar sasu ɗin da aka yi suka yi aikin 'yan sandan, shi ne ake ganin kamar wasu daga cikinsu masu ɓaci, suna karɓar hancin da ba su saba da shi ba ko ba su san da shi ba. Tun lokacin da aka rinka road block ɗin nan a gari, ga su da suna road block wanda aka san 'yan sanda suke yi. Saboda haka wannan abu ne mai kyau. Kamar bayan sun gama taron security ɗinsu, shi shugaban sojan ruwa shi ya bayani, ya ce za a janye ne a wuraren da aka ga an sami kwanciyar hankali, kamar su Benue ɗin nan an samu kwanciyar hankali, kamar irin su Zamfara an samu kwanciyar hankali. Amma baka cewa ba ai zaka janye su daga Zambiza ka kai 'yan sanda, wannan ba haka ba ne. Abin da ake nufi kenan. To ana kan hanya da duk duniya aka sani cewar soja aikin gashi gashi, dan sanda ga aikin shi. Abin da kawai ake buƙata yanzu a biyo wannan manufa da kyautata ayyukan 'yan sanda din da kuma ƙara yawansu.
To kana ganin batun sulhu nan da wasu jihohi suka fara akwai wani tasiri zai yi akan wani al'amari?
Eh, to ai ana ganin gashi yayi din, tunda kaga sulhun da aka yi a Zamfara, ko da yake akwai dan wurare da aka samu a rikicin ya dan sake tasowa, amma dai za a iya cewa an samu nasara ƙwarai da gaske na wannan sulhu da aka samu. Kuma kaga kamar kwanan nan ai shi gwamnan Zamfara ya zo, akwai fili daji haka wanda yake da makiyayin Fulanin nan ne da sauransu. Gwamnatocin baya suka zo suka rarrabawa kansu da 'yan uwansu da mutane da sauransu, 'yan kasuwa, aka mai da su gonaki. To kaga wannan gwamna adi ya soke wannan allocation da aka yi na abu, za a mayar da shi. In wannan shi ya kawo matsalar ga ya taimaka wajen kawo matsalar makiyaya ɗin da manoma, to kaga wannan da aka zo aka yi wannan aka mayar da shi dajin nan, to kaga zai taimaka wannan. Saboda haka shi a kodayaushe ba a taɓa cewa sulhu ba zai taimaka ba.
To madalla, duka duka iya shirin namu na Idon Mikiyan kenan na wannan rana. A madadin Nasiru Zaharaddin da kuma Muhammad Ai Usman, a kusa da ni sai Umar Yusuf Karaye, waɗanda suka taya ni wajen kammala wannan shiri da muka kawo muku na yau. Sai ni kuma Amin Dahiru da na shirya na kuma gabatar. Da haka nake cewa da masu kallon mu za a iya kallon wannan shirin da sauran shirye-shirye da muke gudanarwa a wannan tashoshi namu daga an ji hanyoyin sadarwar mu na zamani, wato www.farinwatatv.ng. Sannan a ɓangaren rediyo kuma za a iya kasancewa tare da mu a www.livevisionfmradio.ng. Da haka nan nake cewa mu jima.